Oga Habib, babi na 40. Bismillahirrahmanirrahim. Washe gari da wuri Hassana ta tashi ta yi abin breakfast da Habib. Tana gamawa ta shiga wanka. Tana cikin shiryawa ta ji alamun fitar Habib. Hassana da sauri ta yafa mayafinta ta fita. Don Habib har ya fita daga falo. Hassana da kira Habib ta ce, "Oga Habib." Habib juyowa yayi yana kallon Hassana. Hassana kuma da ɗan gudu ta ƙarasa inda Habib yake. Cikin nishin gudun da ta yi ta ce, "Oga Habib, ga fa abin breakfast na yi da kai, kuma na ga za ka tafi." Habib juyawa ya yi ya ci gaba da tafiyar shi ya ce, "Ni ba na breakfast da wuri." Hassana da sauri ta sha gaban Habib ta ce, "Uhum, amma ai lokacin da na zauna part ɗinka da wuri nake mana, kuma kana sha. Kuma ka manta jiya ka ce za ka sha ne? Za ka sha ne kawai saboda ba ka son almubazzaranci? Tom idan ba ka sha ba sai dai in zubar. Kuma ka ga an yi almubazzaranci tunda ni ba zan iya shanyewa ba. Ki aje anjima ki sha. Idan kika yadda kika zubar, za ki ga abin da zan miki. Wa ya ce ki yi da ni ba ki tambaye ni ba?" Habib yana tafiya yana faɗin haka. Bilya yana cikin mota cikin mamaki yake kallon Hassana da ogan nashi. Dama sun fara magana haka? Bilya ya tambayi kanshi. Hassana ko tana mai bin Habib ta ce, "Wallahi Oga Habib, ni ba na iya shanye shi ni kaɗai." Habib banza ya yi da Hassana ya shiga cikin motar. Hassana kallon Bilya ta yi ta ce, "Oga Bilya, ga kunu. In kawo ma?" Aiko Bilya cikin jin daɗi, don yana son kunun ya ce, "Eh, zan sha." Hassana da sauri ta shiga ta kawo ma Bilya kunun. Sannan ya ja motar suka tafi. Yau kwanan Hassana 3 kenan da fara zuwa koyon girki da take yi. Yau Hassana ta riga Habib fita, don yana falo ta zo ta gaida shi ta wuce da sauri. Yau ne kuma Bili ta yi shirin kai ƙarar Hassana gurin Habib na rashin aikin da bata zuwa sai ƙarfe 2 na rana. Wata rana ma har ƙarfe 3 tana kaiwa sannan ta zo. Habib na zaune a ofis ɗin shi. Bili ta yi mai knocking. Habib izinin shiga ya bata. Ta shiga. Bili cikin salon munafurci ta gaida Habib. Sannan ta ci gaba da cewa, "Oga Habib, dama kan Hassana ne. Tun ranar da kai mana shari'a da Hassana. Tom tun ranar Hassana ba ta zuwa aiki sai ƙarfe 3 ko 4. Sannan idan ta zo ba ta aikin komai. Idan ta zo ma bai fi ta awa ɗaya ba ta tafi. Yanzu haka maganar da nake ma ba ta zo aiki ba yau." Habib da mamaki ya kalli Bili, don yau ai Hassana ma ta riga shi fita. Hakan ya sa ya ce, "Ki duba, tana nan ta zo." Bili cikin tabbatar ma Habib ta ce, "Wallahi Oga Habib ba ta zo ba. Kullum haka take yi." Habib kallon Bili ya yi ya ce, "Ok, za ki iya tafiya." Habib, Bilya ya kira a waya ya ce, "Hello Bilya, ka je gida ka duba min wannan yarinyar." Bilya zuwa ya yi ya duba ba Hassana gidan. Ba ta nan. Kiran Habib ya yi ya sanar da shi ba ta nan. Habib kiran Bili ya yi ya ce, "Idan ta zo ki kira min ita." Hassana ko yau ba su suka tashi ba sai ƙarfe 4:15. Haka ya sa tana tashi ta nufi gida ba ta biya kamfanin ba ma. Habib ana yin isha'i ya koma gida. Zaune ya iske Hassana a falo. Habib tsaye yayi yana kallon Hassana sannan ya ce, "Me yasa yau baki je aiki ba?" "Kaina ke ciwo." Hassana ta ba Habib amsa saboda bata yi tunanin ya aiko gidan an duba bata nan ba. Habib sake maimaita ma Hassana tambayar yayi. "Me yasa yau baki je aiki ba?" "Oga Habib, kaina ke ciwo shi yasa ban je ba." Cewar Hassana. Habib shiru yayi yana kallon ta. Ya ce, "Daga yau idan kin je aiki, ki riƙa shiga ofis ɗina ina ganin zuwanki. Sannan idan za ki rufe shi ma ina son sani." Habib na faɗin hakan ya bar Hassana gurin tsaye ya shige side ɗin shi. Hassana shiru ta yi tana tunanin wannan duk yana cikin shirin su Bili.
Hassana kunun da ta dama ma Habib ta ɗauka ta shiga side ɗin shi da kunun. Hassana gefen Habib ta zauna, ganin bai ɗago kai ya kalle ta ba ta ce, "Oga Habib, ga kununka." Habib ba tare da ya kalli Hassana ba ya ce, "Ok, aje a nan." Hassana ganin yau Habib ya koma asalin Habib ɗin da ta sani, ya sa ta aje inda ya nuna mata ta tashi ta fita. Washegari Hassana da wuri ta tashi ta yi abin da za ta yi, ta yi shirinta ta tafiya Sanat Yogurt. Bayan ta gama shirinta na tafiya, zama ta yi tana jiran Habib ya riga ta tafiya sannan ta tafi daga baya. Hassana na nan zaune Habib ya fito cikin shirinsa. Hassana tashi ta yi tana gaida Habib. Babu yabo ba fallasa haka Habib ya amsa ma Hassana. Habib na tafiya bai fi da minti 10 ba Hassana ma ta tashi ta tafi. Hassana na zuwa Sanat Yogurt, ofis ɗin Habib ta shiga kamar yadda ya umarce ta akan in ta zo ta fara shiga ofis ɗin shi sannan. Habib na zaune da laptop a gaban shi. Hassana ta yi knocking. Izinin shiga Habib ya bata. Shiga ta yi, sannan ta kuma gaida Habib ta ce, "Oga Habib, gani na zo." "Ok. Idan za ki rufe ma, ki shigo," Habib ya ce ma Hassana. Hassana kuma fita ta yi, don yau ta ji haushin rashin zuwa makarantar koyar girkinta. Hakan ya sa ta ce kuma aikin ba ta yi. Hassana side ɗin su Amina ta shiga, tana taya su hira. Don aikin ma da da take kama musu, yau ta yi alƙawarin ba za ta yi ba. Bili ko da ta zo gun ta iske Hassana. Kallonta ta yi ta ce, "Ke nan ne gurin aikinki? Ki tashi ki je ki wanke toilet ɗin gurin nan. Don an sanar da ni, yau babu inda kika share ko kika goge. Ki tashi ki yi, ba zai yiwu ba. Ana aiki ki zo ki hana su aiki da surutu, kuma ke baki naki aikin ba." Hassana kamar kar ta tanka ma Bili. Sannan ta ce mata, "Ban da lafiya ne. Yau ba zan iya aiki ba." "Wallahi ko mutuwa zaki yau sai kin yi aiki." Bili na faɗin hakan ta nufi ofis ɗin Habib. Habib kallon Bili ya yi yana mai tambayar ta lafiya? "Oga Habib, dama dai akan Hassana ne. Wallahi har na gaji da kawo report a kanta. Ni yanzu rashin aikinta ma baya damuna. Amma yanzu tana can ta haɗa staff sai surutu suke. Na mata magana amma ko kallo na bata yi ba. Shi ne na zo na faɗa ma ko kai za ta ji taka." Habib kallon Bili yayi ya ce, "Ki je zan zo in same ta." Bili fita ta yi tana mai jin daɗi Habib zai tozarta Hassana yau a gaban kowa. Don yanzu abubuwan da take ya sa wasu sun fara zargin ita wata ce a gun. Tunanin Bili kenan. Habib ya tashi kenan don zuwa gun Hassana ya ci mutuncinta kamar yadda Bili take tunani. Ringing ɗin wayar shi ya sa ya zauna. Habib da fara'ar shi ya yi pick ɗin call ɗin saboda sunan Faruk da ya gani. Daga can ɓangaren mai kiran ya ce, "Hello Habib, ga mu nan yanzu haka muna dab da shigowa Abuja, ni da Usman da Jamil." Daga ɓangaren Habib ya ce, "Wannan tafiyar lafiya kuwa?" Wata uwar dariya Faruk ya yi sannan ya ce, "Habib, zumuɗi ya sa dole in faɗi ma, da dai na so mu mamaye ka ne. Mun zo ganin amarya ne, Momi ta faɗa min ka yi aure. Wallahi Habib na ƙosa in zo in ga amarya." Faruk ya faɗi maganar yana tuntsirewa da dariya. Habib cikin daurewa da faɗuwar gaba ya ce, "Eh, ina fatan ai Momin ta faɗa muku yadda abin ya faru. Kai ka sani, na fi ƙarfin auren yarinyar da ta haɗa ni da ita. Don haka bana fargabar komai. Kun daɗe ba ku zo kun ganta ɗin ba. Ba zaɓina ba ce, bare ku kushe zaɓina. Amma Faruk, wallahi duk lokacin da na yi aure bana shayin ka ga zaɓina. Kai dai ka san ni, ka san waye ni. Ƙananan babies ɗin da kuke kulawa, kai ka san ba su isan kallo ba wallahi. Don haka ba ka da bakin magana a kaina."
Sai ka bari sai na yi zaɓi na, ba wai zaɓin Momi ba. Auren da ban san an yi shi ba? Faruk dariya sosai ya ƙara yi sannan ya ce, "Kai guy, baka da bakin magana. Kai dai ga mu nan zuwa mu ga amarya. Kuma yunwa muke ji, ai mana girki. Ba ma son na saye, na amarya muke so." Faruk na faɗin hakan ya kashe wayar shi. Habib ko zufa ke ta keto mishi duk sanyin ofis ɗin. Saboda idan ba zai manta ba, su Faruk dukansu babu wanda bai kawo mai budurwa ba ta kyakkyawan gaske, 'yan boko, 'ya'yan manya, amma yana kushe su, yana ce musu duk ba su yi ba. Shi first class baby zai aura. Habib zama ya yi, sai ya tuno sun ce mai sun kusa shigowa Abuja. Tashi yayi ya fita, inda Bili ta ce mai Hassana na nan ya nufa. Habib daga nesa ya tsaya yana ƙare ma Hassana kallo. A zuciyar shi ya ce, "Wallahi na san dole ma su raina ni. Don wannan ta fi ƙarewa a surutu da rashin kunya. Kai, ya Allah ka fidda ni kunya." Habib ƙarasawa inda Hassana ta yi ya yi. Bili kuma sai daɗi take ji. Ganin Habib da ta yi ya nufi wajen Hassana. Don dama ta fi so ya tozarta ta gaban ma'aikatan gurin. Habib kuma na zuwa ya kamo hannun Hassana ya ce, "Zo." Habib matsawa ya yi ɗan nesa da staffs ɗin, inda hankalin kowa, uwa uba su Bili, ya koma kansu. Habib ATM card ɗin shi ya ciro ya miƙa ma Hassana ya ce, "Ki koma gida yanzu. Friends ɗina ne za su zo. Ki biya gidanmu ki taho da Maimuna ta kama miki. Da akwai wani shago da ake makeup, ki je a yi miki. Ki yi komai da sauri." Hassana tsayawa ta yi tana kallon Habib sannan ta ce, "Oga Habib, ni ba sai na kira Maimuna ba, ni ma zan iya. Sannan kuma ni zan ma kaina kwalliya, ba za ni ko ina ba." Habib nuna Hassana da hannu ya yi cikin faɗa-faɗa ya ce, "Ki yi duk abin da na ce, idan kika bari na ji kunya." Kaɗa kai kawai Habib ya yi. Sannan ya ce, "Bari in kira Bilya ya kai ki. Idan kina buƙatar wani abun kuma ya siyo miki." Hassana amsar ATM card ɗin ta yi tana turo baki. Don ita ba ta son irin kwalliyar nan. Habib kuma Bilya ya kira a waya ya ce, "Bilya, ka zo yanzu." Habib na nan tsaye da Hassana Bilya ya zo. Bilya kallon Hassana ya yi, ya kalli Bilya ya ce, "Ka kai ta gida. Idan ta gama abin da take, ka kai ta nan kusa da mu ɗin nan inda ake makeup a yi mata." Bilya cikin girmamawa ya ce, "Tom, insha Allah Oga Habib." Sannan Bilya ya tafi, Hassana ta bi bayan shi. Bilya ko da mamaki yake kallon su. Ba kamar abin da ya fi ɗaure mai kai, ganin Habib ya ba Hassana ATM card ɗin shi. Hassana ko a hanya ta sa Bilya ya tsaya cirar masu kuɗi. Sannan suka biya suka sai duk wani abu da suke buƙata. Hassana na zuwa ta shiga kicin ta fara girki ta ce, "Coconut rice zan yi, irin wadda muka yi practice jiya." Cikin ƙanƙanin lokaci Hassana ta gama duk abin da take yi. Sannan ta haɗa musu lemun kwakwa. Masha Allah, ta jera komai a dining space. Bayan Hassana ta gama komai ne, ta shiga wanka, ta sa doguwar rigar da Hajiya Turai ta yi mata ta shadda. Sannan ta samu Bilya a waje suka tafi wajen makeup ɗin. Bilya da kanshi ya yi magana da su akan ai mata mai kyau. Wayyo sister! Haka suka zauna suka cancara ma Hassana kwalliya. Wajen sa eyelashes ne aka samu matsala. Don Hassana cewa ta yi ba ta so. Da ƙyar dai ta bari aka sa mata. Sannan suka amshi ɗankwalin suka ɗaura mata. Wato haɗuwa iya haɗuwa, Hassana ta haɗu. Don shi kanshi Bilya da Hassana ta fito da ƙyar ya samu ya kau da idon shi a kanta. A zuciyar shi kuma yana ganin sakarcin Habib. Ya ce, "Wai kawai ka sa matarka ta yi ma abokanka kwalliya kawai don kar a raina ka? Allah ya kyauta." Kiran Habib ne ya katse ma Bilya zancen zucin shi. Bayan Bilya ya ɗaga Habib ya ce, "Bilya, sun fa iso, kun koma gida ne?"
Eh, ga mu a mota za mu koma. Habib datse kiran ya yi. Daidai nan kuma su Faruk suka shigo Sanat Yogurt. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.